To in ka tambaye shi a ina ya ga hadisin, littattafan da yake cewa ba sa suna rawaito abin da ake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya gani. To kai da kace waɗannan mutanen suna cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da me zaka ɗauko hadisan daga wajen su? Asasan ka rusa su, ka ce sun rawaito abubuwan da yake cin mutuncin martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu ka ɗauko wani abu daga wajen su kana hujja da shi. Kaga akwai tufka da warwara. Ya kamata tunda har suka tabbata masu cin mutuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sai ka watsar da dukkan wani abin da suka rawaito. Bai kamata wani abu kuma ya zama hujja a gunka ba. Yanzu misali hadisin Anas na khalwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata mata daga cikin al'ansar, inda ya je ɗauko wannan ƙazantacciyar magana da yake yi daga littafin Ahmad Subhi Mansur ne, littafin sa Qira'atun fi Sahih Bukhari shafi na 22, da littafin sa Limadha al-Qur'an shafi na 91 da kuma 92, sannan da littafin Niyazi Izzuddin, littafin sa Dinus Sultan shafi na 39 da kuma shafi na 64. A cike je ɗan ɗauko waɗannan, amma cewa yake ya kwana yana bincike. Hadisin baccin manzo sallallahu alaihi wasallam a gidan Ummu Sulaim da Ummu Haram ya ɗauko shi a cikin littafin shi wannan Ahmad Subhi Mansur, Limadha al-Qur'an, shafi na 92 zuwa 94, da kuma littafin sa Qira'atun fi Sahih Bukhari shafi na 41 da zuwa 46, da littafin Niyazi Izzuddin Dinus Sultan shafi na 530, da kuma littafin Salihul Wardani Al-Khud'atu Rihlati min as-Sunnati ila Shi'a. Shi wanda ya fito karara ya ce shi dan Shi'a ne, ko da yake shi ma wanda ya fito ya ce Shi'ar ita ce tafi gaskiya. To shi ma wanda ya fito ya ce shi ma dan Shi'a ne, ya abin nan, ya ce ya bar sunna din. To a cikin littattafansa guda uku, Al-Khud'a, Ahlus Sunna, Sha'abullahi al-Mukhtar, Difa'un an Rasul didd al-Fuqaha, duka ya kawo wannan magana ta Ummu Haram. Haka nan Ja'far as-Subhani shi ma a cikin Al-Hadith an-Nabawi bayna ar-Riwayat wa Diraya ya kawo wannan magana akan munaficin sahabbai a cikin littafin Adwa ala Sunnah al-Muhammadiyya na Abu Rayya. Shi ma a nan ya je ɗauko ya fassara su wani ayoyin wa minhum wa minhum na suratul Tauba gaba ɗaya ce sahabbai ake nufi, da ayoyin da suka zo a suratul Ahzab, dukkan wata sura da ta yi magana akan suratul Munafiqun da sauransu, duk ya ɗora su akan sahabbai. To su ne shi wanda mutum ya je ya yi ta karantawa. Magana akan hadisin sihiri shi ma a cikin littafin wannan Subhi ya ɗauko shi, Limaza Alquran, da kuma littafin sa Qira'atun fi Sahih al-Bukhari, da littafin wannan Alwardani, littattafansa guda uku duk a ciki ya je kwaso su. Abin mamaki, wato akwai tufka da warwara da yawa tare da waɗannan mutane. Yanzu kamar shi wannan yana da awar Ƙadiriya, yana da awar Ƙadiriya. Ya kamata ya saki Ƙadiriya domin ya ce ya bar sunna, littattafan sunna su ne matsala a gunsa, 75 a cikin 100 duk su ne suke da matsala. Sheikh Abdul Qadir Jailani yana ɗaya daga cikin a'immatu sunna, yana cikin manyan malaman sunna. Ka makalkale ɗari ƙasa kana ci da ita, kuma ka ce waɗannan da yake bin tafarkinsu 75 ba su da gaskiya. To za ka riƙe ɗariƙar mutumin da 75 da gaskiya, 75 cikin 100 baya da gaskiya, ka riƙe ɗariƙarsa kuma? Me zai sa ka riƙe ɗariƙarsa? Ka zo ka ƙara wani Riyadul Janna, hadisin Riyadul Janna wanda ya ruwaito shi ruwayar Anas ce, ita ce tafi dama-dama a cikin ruwayoyinsa, ruwayar Anas ta hanyar Muhammad ibn Thabit ibn Aslam al-Bunani an Anas, Muhammad ibn Thabit ibn Aslam an abihi an Anas. Muhammad ibn Thabit majhul ne, amma dai wanda ita ce Asahu ma fil bab, hanyar wannan ta Anas. Anas kuma an san waye a gurinsa, maƙaryaci munafiki. Sai ruwayar Abdullahi ibn Umar. Shi ma Abdullahi ibn Umar ya soke shi, ya tuhume shi da yi wa annabi ƙarya. Sai ruwayar Abu Huraira. Sai ruwayar Jabir. To ruwayar Jabir ita ma bata inganta ba. Duka waɗannan ruwayoyi ba su inganta ba. Ruwayar Anas ita ce waɗanda suka tashi hadisi suka ce Hasan, sun haɗa duka waɗannan hanyoyin ne suka ce masa Hasan ligairi. Kuma shi ne taken ɗariƙar tasa. To kaga in yana hankali ya kamata ya cire wannan Riyadul Janna, ya cire ta tunda ruwayar sa Anas ce. Kayi rawa da bazar Anas. Shi kansa Abdulkadir, in ka koma littattafansa, cike suke fal da ruwayoyin Anas. A cikin Al-Ghuniya li Talibi Tariq al-Haq, shine mafi shaharar littafinsa da muke da shi, akwai sama da ruwaya 80 ta Anas a ciki. Sama da ruwaya ta Anas 80, ruwayoyin Abu Huraira, ruwayoyi daga Bukhari da Muslim, ruwaya Abu Huraira sama da 90 a cikin littafin Al-Ghunya, sama da 90. Su kuma waɗannan kace su ne manyan makaryata, munafukai, makiya manzan Allah. Shi kuma shi Abdulkadir yanzu kake rawa da bazarsa, shi kuma ya ce ya gamsu da su, ya yarda da su, da su zai bauta Allah. A in banda hauka sai ka ce ka sauka daga ɗariƙar, ka je can ka nemo ta ɗariƙar daban, amma ba ta Abdulkadir ba. Sheikh Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu a ciki ya tabbatar da a cikin wannan littafin Alguniya ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Ya ce khilafarsa khilafa ce sahihiya. Muawiya ibn Abi Sufyan wanda suke kira suna la'antarsa, Sheikh Abdul Qadir Jilani a cikin wannan littafi ya tabbatar da ingancin khilafar Muawiya. Ya ce kuma abin da Al-Hasan ibn Ali yayi na sauka ya bar masa khalifancin tabbatar da mu'jizar Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan magana cewa inna ibni hadha sayyid, cewa dan nan da nufin Hasan shugaba ne, wala Allah yuslihu bihi bayna al-fi'atayn min al-muslimin. Allah zai hada sulhu ta hanyarsa tsakanin bangarori biyu na musulmi. Wannan mu'jiza ta Annabi ta tabbata shekara ta 40 lokacin da Sayyidina Al-Hasan ya sauka ya barwa Muawiya ibn Abi Sufyan shugabancin al'umma. Shi Abdul Qadir ya ce to wannan mu'jiza ce ta Annabi ta tabbata. Kuma shi Sheikh Abdul Qadir ya yi magana a kansu, ya faɗi miyagun aƙidunsu da kashe-kashensu, cewa ba sa tare da musulmin ƙwarai. To inda hankali ya kamata daga yanzu ka tattara ɗariƙa saka bar masa, a bar wa gidan Ƙadiriya kayansu. Kai kuma tun da ka ce Shi'a su ne naka, sai ka je ka rungume su, a san cewa mai kake yi. Aƙida ba ce mai kyau. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zagin su, yana cin mutuncin su, yana bata su, Anas, Abu Huraira da sauransu. Al'ummar tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, kai har ma daga cikin sahabbai da yawa sun karɓi hadisan waɗannan bayan Allah, sun bauta wa Allah da shi. Waɗanda suka zo bayan su sun karɓi hadisansu, sun bauta wa Allah da shi. Yanzu zai yiwu a hankalci a ce waɗannan mutanen, abin nan, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi ibn Umar da sauran sahabban da yake cin mutuncinsu, a ce makiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi ta ƙoƙarin zagon ƙasa yadda za su ɓata masa suna, yadda za su lalata masa tarihinsa da sirarsa, kuma kace Allah ya ɗaukaka lamarinsu, ya ba su martaba da daraja a zukatan musulmi. Da wuya Ka ga wani wanda ko dai shi sunansa ya zama ɗaya daga cikin waɗannan, ko sunan babansa, ko sunan kakansa, ko sunan wani ɗansa, ko sunan wani daga cikin danginsa. Da wahala ne ka ga wani musulmi baka ga yana da alaƙa da sunan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah. Yanzu zai yiwu a ce maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya cutar da Annabi kamar yadda kake faɗa, Allah ya kiyaye martabarsa haka a cikin al'ummar musulmi? Wani irin hankali kake da shi? Allah fa cewa yi duk maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yankakkiyar albarka ce, ba cewa inna shani aka huwal abtar ba, maƙiyinka mai yankakkiyar albarka ne. To ya aka yi Allah ya bar waɗannan bai yanke musu albarkar ba? Ai in ya zanto dai har da gaske waɗannan mutanen maƙiya ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to da yanzu makomarsu ita ce makomar irin su Abu Lahab. Duk wanda zai faɗi Abu Lahab sai dai karanta tabbat ya da Abu Lahab, tabbat ya da Abi Lahab, sai dai da wannan la'anta. Duk waɗanda suka biyo baya, waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake ko bayan ya koma ga Allah, babu wani ambatansu yanzu. Saboda me? Saboda wannan magana ta Allah subhanahu wataala, inna shani aka huwal abtar. Amma waɗannan su kuma Allah ya ɗaukaka matsayinsu, ya tabbatar da ambatansu. Duk sanda za a faɗe su za a ce radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Musulmi na kowace ƙasa abin da yake faɗa kenan. In banda waɗannan 'yan tsirarin, ya za a yi maƙiyin Annabi ya samu wannan darajar? Ba zai yiwu ba. Inda hankali ya kamata tun daga wannan. Sannan kuma yanzu in muka duba manyan a'imma irin su Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, wanda duk duniyar musulmi, in banda su waɗancan latattu, duk duniyar musulmi ta yadda da nagartarsu da amincinsu da cewa sun tsaya wajen karantar da musulunci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Allah ya tsare su, ya tsare wannan karantarwar tasu har zuwa yau. A ce waɗannan sun rungumi hadisan waɗannan bayan Allah bayan cin mutuncin Annabi ne, hankali zai karɓi wannan? Sai yanzu wani a filin mushe shi zai gano cewa waɗannan hadisan cin mutuncin manzon Allah ne. Saboda haka shi yanzu zai tsaftace hadisai, zai kuma kare martaban manzon Allah. Duk mai hankali ya kamata a ce ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi, ya yi wa kansa waɗannan tambayoyi. Akwai saɓani da yawa ana samun sa tsakankanin musulmi a cikin wasu mas'aloli manya da ƙanana. Amma in ban da ƙungiyar Shi'a ko addinin Shi'a waɗanda suka tafi akan ɓatanci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sauran firak ana tare wajen girmama waɗannan bayan Allah da girmama littattafan nan da suka tattara waɗannan hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. In an zo za a tattauna, to kowa zai kawo ne daga waɗannan littattafan, sai dai wanda ya ce ba haka fahimta take ba, wanda ya ce ba haka fahimta take ba, amma dai za a tsaya akan cewa waɗannan abubuwan, waɗannan su ne hujjin. Ta yaya Allah subhanahu wataala zai haɗa al'ummar musulmi gaba ɗaya akan abin da yake barna, sai yanzu ne ake gano barna ake yi? Sai waɗannan 'yan jarida irin su Abu Rayya, wanda ba abin da ya sani, yana faɗin maganganu waɗanda ba su da tushe. Sai ka karanta littafin Mu'allimi za ka ga yadda ya riƙa ƙoli-ƙoli da shi. Ba abin da suka riƙe. Wannan abu da aka yi na wannan hukunci da ita gwamnati ta yi, malamai sun so a zauna da shi Kafin ma a kai ga wannan hukuncin, a ce an zauna da shi, duk da wasu suna ganin me za a zauna da shi, me kuma zai ce bayan ya sassarfa wa manzon Allah da shari'a da batanci da wani, me zai ce? Amfaninsa shine waɗanda suke ganinsa akan gaskiya. Wasu suna ganin kamar an kasa zama da shi ne, duk da cewa duk wanda ya san yaya abin ya taho ya san ba wani magana an kasa zama da shi. Shekara nawa sai ya fito ya yi kuri, ya yi kuri, ya yi kuri, da an ce to za a zauna sai ya noki, sai ya ƙi yadda. In ya zo gabansu ya ce a zo, in aka kira shi aka ba shi takarda sai ya noki. Malam Alƙasim Hotoro kowa ya ga sanda har gida ya je, har labararinsa ga shi ga littafansa a kewaye da shi, yadda in ma bai haddace ba a ɗauko littafin a duba. Aka zo aka fara magana akan littafinsa da ya rubuta. Mu a ƙa'idar ilimi ko a jami'o'i, littafin da ka rubuta akwai abin da muke ce defense. Za a zo a sa ka gaba a ce guri kaza ka rubuta kaza, kai kuma ka kare kanka. Kai abin nan ka rubuta har karantar da shi kayi, kuma ka zo ka yi ta cika baki, ka yi ta cika baki, an zo har ɗin da kake an ce za a tattauna da kai, ga ka ga littattafanka, in kana shakka ma ɗauko littafin a buɗe a duba. Ya zille ya ce a dawo a zauna. Daga ran nan bai ƙara yadda aka zauna ba har yau. Kowa ya ji wayar da suka yi tarabi yayi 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 yayi, amma ya loke wai shi sai an bashi ya gani kan me za a tambaye shi. Ka taɓa jin an yi haka? Dan me zan baka zan tambaye ka, amma na ce a cikin littafin ka zan tambaye ka. Malami da ɗalibansa aji ce gobe zan muku jarabawa, sai su ce malam me za ka tambaye mu? Ku je ko ku shirya tunda kun an ba ku abin nan. Ya ce shi ba zai yadda ba, ya zille sai dai a gaya masa me za a tambaye shi. Kuma a kan littafinka, kuma ka ce ka yi bincike kai ka gano, nan ma abu ya ƙiwa. Ina tunawa an kai masa takarda, yan alhawariyun sun kai masa takarda abin 2019, nan ma ya zille ya ƙi yadda. Kuma a ƙa'ida ta ilimi, kai yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba. A cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce, akwai abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse. Wani ya ce shi yana da su, sai ka ce zo ya nuna maka. Amma ka ce wannan ƙarami ne, kai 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 ƙarami, kai kai ƙarami, ina ruwan wani magana ilimi da ƙarami? In kankanta ke sa a yi wannan girma ke sa a yi magana ilimi, akwai wanda suka girme ka, sai ka sauka wani ya hau kujerar kai ma. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi, nashi ma ya fi naka larabcin, kuma ka ce ba zai iya da kai ba? Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka komo daidai ba, kuma ka ce bai isa ba? Wacce isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai karatu suka ce ya iya. Kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya, sai da ya rubutu da kansa, kuma ka ce bai isa ba? Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwaɓe shi. In kana cewa kai in ka sai ka kwaɓe shi, ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo wani. Abin da na fahimta, wato su waɗannan matasan, musamman irin su ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Abdulhamid, ya tsorata da su. Saboda me? Saboda su suke ta bin shi a gindi a gindi. Duk tsiyar da ya ɗauko za su ce mun ga inda ka ɗauko ta, ko ba daidai ka ɗauko ta ba, ko ka yi kaza, ko suna bin shi. Kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya, sun san abin da ya faɗa jiya, sun san abin da ya faɗa yau, sun san Sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda haka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani. To ya tsorata da su. Don in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka sai ka ce kai ku zo, in so sai ka buge su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa Mu'azzam, Malam Mu'azzam, Mu'azzam Iman, ai ya aika masa takarda. Sai kwanan nan ne ake cewa ko cikin yan kwanaki ko cikin yan awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi ne kuma yake cewa a zo a zauna. Kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu ba ne. Yake a Bukhari, a Muslim, a Bukhari, a Muslim da ya ɗauko abubuwan da yake faɗa. Abu mai sauƙi ne a ɗauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka surfa wa manzon Allah. Ai shi ne kawai. Ka ce wata mata ta je gaban Annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta? Wato abin mamakin mabuce lokaci ba? A kamata abin mamakin, a in lokaci ya yi ku gaya mu. Abin mamakin, wato littattafan nan yanzu da yake cewa ya gano, ya gano, ya gano, ba fa littattafai ba ne a ɓoye, ba littattafai ne da ba a karantar da su ba. Kutubu sitta ɗin nan gaba ɗaya a Kano an karantar da su a cikin dandazon musulmi kuma masu hankali, ko duk mawuta ake karanta, duk masu hankali ake karantarwa. An karanta Sahih Bukhari, an karanta Muslim, an karanta Sunan Abi Dawud, an karanta Nasa'i, an karanta Tirmidhi, an karanta Ibn Majah. Kuma kowanne a ja baki a fassara, a ja baki a fassara, babu wani wanda aka tsallake. Amma duk musulmi ba su ji wannan zage-zagen ba, sai yanzu suke jin sa a filin bushe, kuma a cikin littafin ne. Kana nufin duk waɗanda suke gaban masu karatun nan duk ba su da hankalinka? A gidansu ma an karantar da littattafan. Mahaifinsa ya karantar da Sayo Muslim har ya gama, ba ku ji sanda ake surfa annabi zagi ba? Ko kuma shi mahaifin naku hankalinsa bai yi bai da ya fahimta? Sai yanzu kai da ka zo karanto ƙazantar su Ahmad Subhi da su Abu Rayya, su Ja'far Subhani, ka ɗauko ƙazantar su, ita ce yanzu fahimtar? Rashin hankalin mutane masu bin sa daban mamaki. A baya can mun bashi matasa, tunda abubuwan da yake kawo dama abubuwa ne an riga an yi ta magana a kansu a baya. Illa iyaka yanzu shi ya je kwaso ƙasar yake so ya fesa ta a cikin al'umma. Mun kuma yi imanin cewa waɗannan matasan da suke magana a kansa za su kai shi ƙasa. Shi yasa muka ga bai kamata mu su ma mu ɓata lokacinmu ba, duk sanda ya zo ya kasa ya ƙazantarsa mu zo mu yi ta wankewa, mu ta wankin ƙazantarsa. Yaushe za mu bayar mutane ilimi? Ya zo ya yi awa 3 yana ta shirme, ni ma zo in yi awa 3 ina ta wanke shirmansa, gobe ya zo ya kuma kasa yi wa jibo ya zo. Amma tunda akwai matasa da suka ba da lokacinsu da za su bibiye shi duk inda ya je juya ƙazantarsa, su bi da ruwa su da sabulu su wanke, sai muka bar su. Idan suka yi masa wankin babban bargo, mu kuma sai mu ɗauraya. Ni na sha faɗa ga 'yan uwa da yake cewa shi bai yarda da wakilci ba.
Mu abin da muke cewa, tunda wakilan nan mu muka turo su, mun yadda cikin wakilan nan ɗaya ko biyu ko ƙwaya ɗaya ma, in ka ce biyu sun ma yawa, ko ƙwaya ɗaya, mu ce maka ga uku ma ka zaɓa. Irin san jaraba mai uku ta fi sauƙi, ga cikin uku kowa na kowa na kowa na zaɓi ɗaya. Za mu baka tabbaci cewa in ka kada shi, mu ka kada mu. Ni na tabbata yadda su Malam Muhammad Kabir suka fahimce shi, ni ban fahimce shi haka ba, dan ba da lokacin bibiyarsa, amma su suna bibiyarsa. To ni na tabbata yadda za su naɗo shi, su ƙudunduno shi, ni ba zan iya. Saboda ka in har zai yadda shi ma in ya kawo wakilin, ni ban san waye zai wakilce shi ba, dan duk waɗanda yake ji da su duk sun gudu. To in akwai wani ma wanda yake ɗan tasowa, shi ma ya ba da tabbacin cewa in an kai shi ƙasa, shi ma an kai shi ƙasa. Kuma kai ka kawo abin nan. Mu nan yanzu aƙidar mu ce tuntuni, ba wata aƙida ba ce sabuwa muka zo da ita. Saboda haka kowa daga cikinmu yana jin aƙidar sace, babu buƙatar wani wakilci. Ba aƙida ta bace ni Muhammad Sani ni kaɗai, bare ka ce yanzu ni ake wakilta. A'a, shi wanda zai zauna da kai aƙidarsa ce, ba wani wakilci yake. Aƙidarsa ka ce ba daidai ba ne, ya ce ba daidai ka faɗa ba, ƙarya ka faɗa, sai ka nuna masa gaskiyar. Kai ba za ka so shirya ba in har shirya kake kai? Eh, dan me za ka juya baya? To ƙarshe mu dai fatanmu, duk da wannan abu da aka yi masa ya fara da musulmi rai, to amma mu ni a nawa tunani an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Za su yi ta cewa an gaza, duk da cewa an kiransa ya ƙi zuwa, an yi ta kiransa ya ƙi zuwa. Tun da ya ɗan gwada ya ji bai ya ƙwaci kansa da kyar, bai ƙara yadda ba. Kuma ni ina cewa hatta shi kansa wannan abin da aka yi masa yanzu ƙwatarsa aka yi. Ni na tabbata da za a yi masa tayi a ce to da a hana ka wa'azin nan da ka zauna da matasan nan, wanne kake so? Ni na tabbata zai ce a hana shi, ba zai yadda ba. Saboda ka kwatarsa aka yi. Na fatan za a samu lokacin da za a fito da shi daga inda yake ɓoye, kawo shi gaban kyamarori, a ɗauko littattafan da yake cewa a ciki ya ga zage-zagen da aka yi manzan Allah, ya buɗo ya karanta, kowa yana ji. In aka yi haka, to nan ne ƙaryarsa za ta fito fili, kowa ya ƙara ganewa. Muna ƙara jaddada godiya ga dukkan malamai da matasa ɗaliban ilimi da suka ba da lokacinsu wajen ƙoƙarin bayyana wa al'umma ɓarnar da take cikin wannan maganganun wannan mutum. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizani. Kuma karatuttuka da muke yi galibi duk sanda gaba ta zo da ta shafi irin wannan muna yin bayani, duk da ba za mu zo mu ce dan wane muke yi ba, amma dai an san cewa abubuwan da yake kwatsawa ne muke warwarewa ba tare da mun nuna cewa dan san cewa shi ma na wasu ne yake kwafowa, kamar yadda na gaya muku ga littattafan da yake ɗaukowa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai shirye duk wanda ya riga ya bi shi, Allah ya dada shi kan hanyar gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu gamdakatar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.